Akwai mazaje da idan zai aike ka cikin gida wajen iyalinsa, zai ce ka je ka ce wance ta baka kaza. In ka shiga gidan ka ce ka manta matansa biyu ko uku, ka ce ya ce wance ta ba da kaza, su ce a'a ba dai wance ba, kuma ka tambaye shi. Akwai abin da an faɗa an san ba wance ba ce, ba yaran da yake mata amfani da shi ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Wani kuma in zai aiken sai ya tura ka da ko dai da carbinsa ko da mukullinsa ko da wani abu nasa, ya ce je ka ce a yi kaza. Da an je za ta kalli me ya baka, sai ta kalli wannan abin, ta san shi ya aiko kuma kaza yake nufi da wannan aiken. Irin wannan shine abin da aka gaya mana a cikin tarihi a lokacin da ake bayanin Annabi Ibrahim yana kawo ziyara gidan Annabi Ismail. A lokacin Annabi Ismail baya nan. In ya zo ya samu matar shi, don a gane mata suna son kwashewar, in ya tashi ba da saƙo sai ya tattauna da ita, me kuke ciki? Ta ce muna cikin jin daɗi kaza kaza, amma dai gaskiya ba ma samun cin nama, ba ma samun, ta kai korafi, ta maganganu. Da ya ce to shikenan, in ya zo ki gaya mishi wani bako ya zo baya nan, amma yana gaishe shi kuma yana gaya masa cewa ya gyara dandamalin ƙofar gidan shi. Da ta zo, ya zo ya mata ta masa bayani cewa gashi abu kayi bako, amma ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai ce to wannan bakon mahaifina ne, kuma abin da yake nuna min cewa ban samu mata wadda za ta kare min sirrina ba, don haka yana nuna min cewa na yi haƙuri da aurenki, na auro da za ta kare min sirrina. Kaga bai ta san bai shi bai san me suka tattauna ba, amma daga jin saƙon ya gane mijinta yana mai kenan, yana da kwashewa. Haka ta ƙarshen da ta samu wajen zama da aka yi mata bayani, ya ce to in ya zo ki ce masa ƙofar gidan nan nasa ya yi kyau. Ana yi masa wannan bayanin sai ce to mahaifina ne, kuma yana nufin na yi dacen mata. Kenan mata suna buƙatar miji wanda yake mai kwashewa.
To Allah ya saka da alheri. Akramakallah, a gurguje, talasuru.
Talasu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.